Wannan duk galibin tarurrukan da kake ganin manyan 'yan siyasa suna zuwa ta'aziyya, ba wai dan Abdullahi Abbas ake zuwa ba. A daina kamba ma Abdullahi Abbas ana kai shi inda Allah bai kai shi ba. A cikin mutum 1000, mutum 800 ko 700 sun zo ne don mu'amalar su su da marigayi Abbas Sunusi, ba wai don mu'amalar su da Abdullahi Abbas ba. Abdullahi Abbas ai ba da mu'amala. Kuma mun gode Allah da wannan mutuwa ta zama izina. Kalamai da waɗansu abubuwa na tunziri na rashin mutunci dole a rage su. To ai duk magana da take akwai, Malam Ismail, ba fa'idar cin mutunci a harkar ra'ayi. Ra'ayinka daban, ra'ayina daban, ra'ayin ɗana daban, ra'ayin ɗanka daban, ra'ayin matarka daban, ra'ayin matata daban. Kowa kuma ya iya da yancin yi abin da ya ga dama. Mun sha rigima da mutane akan siyasar cin mutunci ko siyasar daba ko siyasar kama karya da zalunci. Mun yi bakin jini akan haka. Akan haka muka haƙura da gwamnatin Ganduje, gwamnatin mace da mu aka yi wahala aka kawo ta, da mu aka yi wahala aka kafa jam'iyyar APC. Muka haƙura da gwamnatin Ganduje saboda kawai wa'yansu sun zo sun yi hijacking ɗin gwamnati, suna gaya gwamnati abin son zuciya, abin da bai kamata a yi ba, wadda aka zo aka tsinci kai a wannan yanayin wanda ake nuna ma kamar Allah ma bai iya ba, su suka iya. Wannan duk kuskure ne. Yanzu kuma an ga uwar bari, an koma ga Allah, ana ta istighfar, ana ta wani gaishe gaishe, ana ta wani ziyarce ziyarce na ƙarya ne yaudara. Sannan aka samu dama kuma gani ake ma Allah ma bai isa ba. So da haka ni ban na goyon bayan siyasar cin mutunci da siyasar daba da siyasar zalunci na kama karya. Shugabanni zama masu adalci, su zama masu sanin ya kamata.
Da kai wannan magana, da akwai abu da ya faru a 'yan kwanan nan wanda marigayi Galadiman Kano, mahaifin shugaban jam'iyyar APC na jihar Kano, ya rasu. An ga fuskoki na jami'an gwamnatin jihar Kano da gwamnan jihar Kano, har ma da tsohon gwamnan jihar Kano, Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso. Shi ɗa na gidan Galadiman Kano marigayi Abbas Sunusi, wato Abdullahi Abbas, a gansa ana zaune musamman da gwamnan jihar Kano da Abdullahi Abbas, ana yin ma'amala wadda ta kamata a ce dama tun baya ana yin ta. Wasu kuma daga cikin 'yan siyasa sai suke fitowa suke cewa dama za a iya yin wannan abu, mu kuma mu koma baya mu rinka cin mutuncinmu da cin mutuncin juna. Ya ka kalli irin wannan?
To ai Malam Ismail, da farko in gaya ma, ni na gode Allah. Har aka yi siyasa a gama, ba mutumin da ya sai tura ne ce je ka zagi wani ko in shiga rigimar wani. Kai shaida ne, mun yi hira da kai fi sau 1000 akan wannan abubuwan muke nusantar da mutane. Na ɗaya, na biyu kuma, wannan duk galibin tarurrukan da kake ganin manyan 'yan siyasa suna zuwa ta'aziyya, ba wai dan Abdullahi Abbas ake zuwa ba. A daina kamba ma Abdullahi Abbas ana kai shi inda Allah bai kai shi ba. Abbas Sunusi, marigayi Alhaji Galadiman Kano, iya da mu'amala da duk wani mutumin da ka sani a Kano, ya ba shi gudunmawa ko na fili ko na ɓoye. Iya da mu'amala da Sanata Rabiu Kwankwaso tun kafin Kwankwaso su yi mu'amala da Abdullahi Abbas. Suna da kyakkyawan mu'amala shi da Rabiu Kwankwaso Abbas Sunusi. A fadar sarkin Kano marigayi Alhaji Ado Bayero, shi kaɗai ya fito ya nuna iya tare da Kwankwaso a wannan lokacin. In ka ga carbinsa ma jan carbi yake riƙewa saboda ƙaunar da yake wa Rabiu Kwankwaso, wanda a lokacin mai martaba sarkin Kano Alhaji Ado Bayero ba tare da Kwankwaso, Ibrahim Shekarau ne nasa. To da haka kar a dinga kambamawa ana ganin a'a, a cikin mutum 1000, mutum 800 ko 700 sun zo ne don mu'amalar su su da marigayi Abbas Sunusi, ba wai don mu'amalar su da Abdullahi Abbas ba. Abdullahi Abbas ai ba da mu'amala. Abdullahi Abbas mutum ne wanda ga yanzu baka wuce ya zage ka ba ko ya ci ma mutunci ko ya tozarta ka. Na sha man magana ce mar abin da kake ba fa'ida ba ne. Abban nan dan uwanka ne na jini. Kalaman da kake gaya mar, kowanne ba kwaɗa gari ba bai kamata gaya mar ba a matsayinsa na shugaba. Ba abban kake zagi ba, mu gaba ɗaya ka zaga da abban yake shugabanta. Duk raunin abba, Allah ne ya kawo sababin da abba zai zama shugaba na al'umma. Ka dinga tauna magana kafin ka gaya masa. Ta sha gaya Abdullahi ba wannan magana, Allah shaida da shi ma sani, wanda suke tare da shi ma sun san ina gaya wannan abu. Saboda na ganin girman sa, in ka tashi da ka gaya mutum gaskiya, ka ga girman sa, ka dubi girman Allah, ka gaya mar kuma gaskiya, gare ya jawo ka ta wannan tsarin. Na biyu, Abba Kabir Yusuf ɗin nan, gwamnan Kano, iya da mu'amala, iya da nasaba na jini tsakaninsa da marigayi Abbas Sunusi. Kaga shi ma mutuwar ta shafe shi. In ka ɗau mai martaba sarkin Kano Muhammadu Sanusi, dan kawunsa ne, tun da wan ko wan mahaifinsa ne ko ƙanin mahaifinsa ne, kaga shi ma ta shafa. Kaga ina Abdullahi ba zai shigo? Kamar da Abdullahi ba zai kuka ta kai ya rasa mahaifi, su ma za su yi kuka sun rasa mahaifi. Duk mutanen Kano za su yi kuka sun rashin mahaifi. Da ni da kai wanda muka taso a tasowar mu, su uku muka sani: marigayi Alhaji Ado Bayero, marigayi Tijjani Hashim, marigayi Abbas Sunusi. Su uku muka sani. Sarki Galadima Wambai, ni iya tasowa ta su na sani a sarautar Kano. Su muke girmama, su muka yi uba da su. Tun iyayenmu suna kama hannunmu muna zuwa muna gana hawan sarki su. Da haka mun yi kukan zuci, mun yi kukan fili. Kawai 'ya'yansa za su nuna mana kawai su ya tsuguna ya haife su.
Amma nan duk a zamanin su da sarkin Kano Ado da sarki da Galadiman Kano Tijjani Hashim daga Wamban Kano Abbas Sunusi, duk sun ɗau ɗan Kano da ɗan al'umma, sun ɗau duk 'ya'yansu ne. Alfarmar da za su ma su mai haka za su mun, haka za su wa duk ɗan kowa ma, saboda an taka bayan su an zama abin da aka zama. So don haka wannan mutuwar ta shafi kowa, kuma haka muke son siyasa ta zama ba da gaba ba. Da haka kuma akwai aminci tsakanin mahaifin Rabiu Kwankwaso, Maji Daɗin Kano, da Abbas Sunusi Galadiman Kano. Akwai kyakkyawan mu'amala. Kuma in ba Abdullahi Abbas ba, wa ake wannan siyasa ta hayaniya ta wannan harigidan? Kuma mun gode Allah da wannan mutuwa ta zama izina. Kalamai da waɗansu abubuwa na tunziri na rashin mutunci dole a rage su. Yawa, dole a rage su. Lokacin siyasa in ya fito, Malam Sama'il, sai a buga siyasa, kowa ya nuna capacity ɗinsa.